Wannan wala mutane ko wai me yasa ku mafiya yawancin ku da kuke zuba data gaba ɗaya asara ta kuke? Mafi yawancin ku a kaso 100, kaso 99 duka tsinannu ne. To su sun fi son kullun a dinga ta da hau da masifa yadda ka san za a ta da Badar ko a dawo da Uhudu. In ban da ku tsinannu ne, a satin da ya wuce ɗin nan ma mun yi aiki da na jama a gidan zu, kuma na yi posting gashi nan nice, amma saboda wai jiya wai an ce wai mun yi bidiyo, wai ina ta yin bidiyo da su Murja da su waye, tunda muka wai kamar tunda muka shirya da Murja wai ba ma magana da na jama, mun samu matsala kaza da kaza, saboda ku tsinannu ne. To ai in dai ni na tafi, ai in dai ni zan fito in iya yi wa ko na jama habaici ko zagi ko in faɗi wata magana a bayan idanta, to ai na cika ba ɗan halak ba, na cika tsinanne. Dalilin da yasa ku na ce haka, ko babu komai na ci, na sha, na sa, na yi rayuwa, kuma an yi wa juna, kowa ya mori kowa. Kin ga kuwa in dai da akwai wani kai ni idan ba dan ba a dawo da baya ba, da wallahi mutanen da na faɗa da su a baya ma ba zan yadda in yi ba. A yanzu ba tayim ɗin faɗa da ni da na jamu. Au Murja da ni da ita alaƙan mu daban, alaƙan mu da na jamu daban. Murja yar TikTok ce, ni dan TikTok ne. Na jamu yar TikTok ce. Zai yiwu duk inda na janyo Murja sai na janyo na jamu? Ba zai yiwu ba, ba masana'antar mu ɗaya ba. Zumuncin Allah ne ya haɗa ake yi. Amma ku saboda 'ya'yan karuwai ne da ke tsinin, to ni har in zan zagi mutum har sai na zauna ina ɓoye-ɓoye. To wallahi kaddara ce ta sa na yi ma na yi da na yi faɗa da waɗanda na yi da su a baya, amma a yanzu ne wallahi ba zan yi da su ba, saboda yanzu an daina tara duniya makiya. Wallahi gaba ɗaya an daina yayin tara makiya. Yanzu ƙara ka rabu da kowa lafiya. Duk wanda ya zo maka da faɗan ma, nemi yadda za ku yi ku zauna da shi lafiya. Me kuke so to in yi? Ni da ƙiƙi ne, namiji ne ni. Duk iskanci nan da kuke gani, ai hankali na ba ɗaya da nasu ba. Kawai yanzu kuma kawai sai a ce yanzu kai imagine ka sa a ranka, kawai sai a zo a ce maka kai yanzu a matsayin nan naka kana zaune ka koma gindin waccan mace ka zagi waccan waccan, to ai ka tafka asara. Ni kuwa musamman ma ni da nake tafiya kaina, in na gaji in zauna in banka sigari wuta in ci gaba da tafiya, sai in zauna ina zaɓar side. Wallahi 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 wannan rantsuwa har zuciyata, in duk ran da na fito duniya, duk ran da na fito a duniya na zagi na jamu, to na tabbatar da cewa na yi asara. Kuma ku yi saving bidiyo ku ajiye. Kuma na tabbatar da cewa ni ba dan halak ba ne ba, saboda ko babu komai mun yi mutunci baiwar Allah nan. Kai ƙarshen abubuwan ma da suka faru a ƙarshe ƙarshen nan, ran da mahaifiyata za ta rasu fa, baiwar Allah nan ƙarfe nawan dare ita ta turo min fa mai mota tun daga asibiti, tun daga unguwarmu ya aka ɗauke ta aka tafi da ita cikin gari. Ana cewa mahaifiyata ta rasu fa, baiwar Allah nan tana gurin shooting aka fita ɗauko kafa ta taho a asibitin da ita aka ɗauki babu ma aka tafi da ita gida. Sai kuma kawai sai in zo sai in ce bari in fito kawai. To kawai dai rayuwa ce, ba yadda za a yi Murja ta zo muna ko Fir'auna ne ni a zo a yi min gaisuwar ma. Akwai wa'anda na rantsuwar duniya idan za a mutu wallahi ba zan taɓa musu magana ba, ba kuma shirya da rayuwarsu ba. Amma tsabbi da mahaifiyata da ta rasu sun nuna min ko da biyu suka zo, ni dai na karɓe su da zuciya ɗaya, saboda sun zo sun nuna min alhini. Murja ta zo ta yi nata, Najamu ta zo ta yi nata. Don haka wannan abin ku da kuke so kullum a yi ta topic akan tashin hankali, to ni ban san da wannan magana da kuke faɗa ba, sai dai in ban sani ba kuma ko a ina ku kuka je kuka jiyo, tsinannu mutsiyata. Kuma faɗan da nake yi ai akan kowa nake yi. Ai yanzu babu ɗan fim, babu ɗan TikTok, ai kowa yanzu ya zama wannan artist ɗin kansa, tunda kowane tsinanne yana kafe kyamara ya abin da ransa yake so. Kawai ku zo ku sa mutum a gaba ku zo ga wata maganganu wai na jamu wai kaza, wai yanzu ba ma magana da ita, wai ba ma me, saboda ku ƴaƴan karuwai ne. Magana kuma da na fito na yi wannan akan abin da yasa na fito na yi wannan magana, saboda kawai in shaida wa duniya ta fara ajiya a kaina. Duk ran da zan fito wannan baiwar Allah in ce na zage ta ko na yi mata wani abu da kuke ta tunani, to Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaggawa saka mata. Kuma na tabbatar da ni ba dan halak ba ne in dai na fito na zage na jamu. Mutsiyata, ƴaƴan karuwa, ƴaƴan gwado-gwado. Matar da muka ko babu komai daga aini na daina wannan abin. Ai koya kai ko saman shan fiyota ne ya haɗa ka da mutum kuka rabu, to kar ka bari wata rashin mutunci dan saɓani ya biyo ka ci mai mutunci. Bare ba ta yi min ba, ba ta zubar min ba, ba ta zagi nawa ba, ban zagi nata ba, ban yi wani abu ba da mutunci. Kawai dai abu ɗaya ne, ni dai na san cewa yanzu muna tare da Murja, ka gane? Kuma sannan Najam yanzu ba a hanyar me ake cewa, ba a hanyar gidan da take da a nan take ba, shi yasa dole ba za a dinga ganin yawan ganin mu tare ba. Musamman ma ni tun da mahaifiyata ta rasu, business ɗina ne fa TikTok. Ba ku ga an ɗauko Tima Makamashi da Rashida mai sa an haɗa su acting ba?
To Hadiza Gabon ma da Nafisa Abdullahi da an haɗa su, kuma an ce duk sun taɓa samun saɓani. To business ne yake haɗa ni ma, business ne ya haɗa min in yi aiki da Murja, in yi da wanda duk na samu. Ni kowa nawa ne. Sai in wuni a gida in wata, sai in wata ɗaya tunda mahaifiyata ta rasu na daina wannan. Ni ina ma nake wani yawo. Na Jamu tana da shi ba ta da shi, haka za sai na ci na sha a gidanta har gobe da safe. Kuma na san ina da wannan alfarmar, amma to ku tunda tsinannu ne ku, shi sa na ce bari in fito in yi wannan magana kafin in fara tafiya a hanya. Mutane suna tare ni, suna tambaya, suna cewa wai me ya haɗa ni da Najama, me ya haɗa ni da Najama? Alkhairi, kuma har abada alfarmar Annabi shi zai raba mu. Saurayin ta da take so ta aura, yake son ya aure ta, shine sanadiyar dama kullum in yasa in za su yi zance ko in suna tare ko a gurin shooting ko a ƙofar gidansu, shine kullum muna tare. To shi yanzu baya nan, yana Qatar, yana makaranta, yana business ɗinsa. To kin ga dole za a ɗan samu ba yanzu ba za a yi dinga gani da ba tsinannu da ba ca kuka yi na tare a gidanta bacci na sha ta sutura ta za Saudiya ma ita ta kai ni. Shi ne yanzu kuke so ku zo ku dinga haɗa masifa a comment, in fito in zage wani ko in zage ta ko in ce me. To wala in dai na zage ta na yi asara, saboda ni na san sanadiyar ta akwai mutanen da suka daina mu'amala da ita ko suke yi mata wani kallon bata san me take yi ba ko wani abu, amma duk ta ji ta yale. Sannan kuma sai in fito sai in zage ta saboda ku. Allah ya tsine muku albarka, mutsiyata tsinannu. Saƙon kuma duk inda kuka tura shi ku tura shi. Ni dai na faɗa, duk ran da na fito na zagi Najamu, ni ba dan halak ba ne ba, kuma Allah ya gaggawa saka mata. Kuma ba na fatan abin da zai sa ko saɓani harshe da haƙuri ma ana samu, to mu ba ma taɓa samu ba. Duk abin da za mu da Najama a gurin, in ma na haushin ne a gurin, za ta gama bambaminta ko in gama nawa a wuce gurin. Dan ina mu'amala da Murja, wato so kuke ku ku daɗa haɗa wata masifar irin ta baya. Ba lokaci wallahi, ban taɓa tunanin abin da zai kawo sanadiyar wannan ɗina da Murja ba, sai gashi Allah da ke shine. Kuma na je dama gaban ƙasa na faɗa, na ce Allah duk wanda alkhairi ne a gare mu, ko ba ma so ko muna so, Allah ka haɗa mu da shi. To kuma Allah ya sa sai gashi na zo, mahaifiyata ta rasu, matan nan ta zo ta gidan mu ta yi min gaisuwa, muka ci gaba da zumuncin mu. Dama muna yi, ku kun fi son kullum a yi dinga tashin hankali. To ni dai na fito na yi disclaimer, ya rage naku, ku yadda ko ku yadda, duk uban ku ya da kyancin uwarsa, duk wanda ya yadda. Tsinannu ƴaƴan karuwai, a ƴaƴan gwado-gwado, wai mun yi faɗa da na, to ni ko in na yi faɗa da Najamu, to ai ni ko da wallahi tallahi da ƴan kidnapping ma sai sun ɗauke ni. Saboda ko san da muna gidan yari, da muka fito daga gidan yari, ba yadda ban yi in shirya masu ma tsakanin su ba, tunda sun taɓa rayuwa, sun ci albarkacin juna. To amma lokacin ita waccan, ita ma mahaukaciyar, wasu suna ta ziga ta, suna me suna me, tunda muna maganar mu a gidan yari muna komai har aka gama kes din mu. Ran da muka fito na yi niyya in shirya su in san yadda dai na ga taƙi. Ni kuma a lokacin na ce wallahi tallahi ba zan rabu da Najamu ba, saboda ba zai yiwu ba don wani in ce wai aboki zai wani zai zaba min abokin rayuwa. To lokacin ita ma yan ziga suna ta ziga ta, ta haƙura da ni ɗin akan ba za in dai ba zan tsaya a guri ɗaya ba. To yanzu kuwa ita kanta ta yi wannan hankalin da ba kuna mata kallon kamar daƙiƙiya, ta san me take. Ita ma yanzu ba ta ƙauna wannan duk wannan shirman da aka yi a baya, wai a zauna a yi ta wannan jahilcin. Shi isa dan da tana tare da wannan ba za ta zo min gaisuwa ba, ko ta zo min gaisuwa ba ta ci gaba da mu'amala da ni ba, tunda za ta ce ai ina tare da Najamu. Amma ba ruwanta, ba ta taɓa magana ba, ba ta meye ba. Sai ku ƴaƴan kalwa wa'anda ku in dai ba a kaɗo muku uwarku a tsakiya kanku ba, ba kwa iya ganin kun zauna. To duk wanda ya zo mana da biredi akwai shayi, in ka zo tuwo miya ce ta yauƙi ko ta karkaci, duk wacce ka zo sai a ci da kai. Kamar yadda a lokacin ita ta nuna ba za ta iya ba in dai ba zan rabu da wance ba, ita ma na ce mata kuma ba zan iya rabuwa da Najamu ba, saboda gidan yarin nan Najamu kullum a hanya take. Ruwa na roba nake sha, lemo na roba nake sha, kaji sai kalar girkin da na ga damar za a yi min za a kawo. Haka ita ma Murja a gidan yarin nan abincinta duk abin da za a kawo mata sai ta raba bi ta bani. Amma tunda ta ga na fito, ta ga Najamu ta zo ɗauka ta, ita ma a lokacin sai ta fita a ni. Na ce mata ni kuma gaskiya ba zan iya rabuwa da ita, ni ba ma abokin da ya isa ya ce wai saboda shi wai ba zan yi mu'amala da wani ba. To iyayena ma sun ɗauke ni shekara nawa, sai wani ya ce zai zaɓa min abin da zan yi rayuwa? Kar ku saki, wannan son zuciya ne kuma munafunci ne. To don haka ba abin da ya haɗa ni da kowane ɗaya daga cikinsu, sai dai ku ɗin Allah ya haɗa ku da masifa da bala'i. A ƙarshe, Next Generation Textile yana nan a Kwari, ƙarƙashin gada kusa da UBA Bank. Sai mun ji ku. Kayan maza da mata, amare, komai, anko, kayan maulidi, shaddodi, atamfo, filas, salasai, pant, breziya mai ƙwari, ladies care, duk babu abin da ba sa siya.